Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 23. Tun da ya miƙe duk suka zuba masa ido. Da sauri Hajiya ta ce, "Mai gidana, wannan ai aikin na ƙasa da kai ne. Kar ka je da kanka ka daki mutumin nan fa." Kallon ta lokacin da Nuriya ta zuba masa ido jin an ce kar a daki babanta tana kallonsa. Bakinsa ya taɓe yana cewa, "Ke zo nan." Yana gama faɗar haka ya juya. Hakan ya sa da sauri duk suka kalli Nuriya, ita ma ta kalle su tana nuna kanta da faɗin, "Ni." Murjanatu ta kaɗa mata kai tana sake tabbatar mata da ita yake nema. Sai da gabanta ya sake faɗuwa sannan ta cicciɓa ta ƙyar ta miƙe daga zaune da take, ta fice a hankali hankalinta a tashe. Hakan ya sa kwata-kwata ta manta hijab ɗinta na can gaban kujerar Hajiya. Tunda ta fito take sake goge idanuwanta, nan da nan ta goge hawayen tas sannan ta sauke ajiyar zuciya ta haɗo dukkan jarumtarta ta shiga takawa a hankali tana ta waige-waige ganin inda ta ya nufa. A hankali ta ƙarasa kusa da wani soja ta gaishe shi da ɗan baƙon turancin bakinta sannan ta masa tambayar inda sa yake. Shi dai kallonta yake da son gane ko wace ce, domin Nuriya da ke kai kawo tun da ta samu 'yancin saka hijab take buluntunta a abinta. Kafin ta samu 'yancin nan kuwa ko da yaushe kanta a kimtse yake cikin ɗankwali da hula. Ganin bai san ta ba kuma daga ciki ta fito, ya saka shi juyawa ya nuna mata wajen da Kangiwa ke tsaye cikin wata dalleliyar mota, ƙafarsa ɗaya a saman abin takawa na hau, ɗayar kuma a ƙasa yana kallon waje da take tsayen. Wata jarumta ta sake arowa ta nufo wajen tana addu'a a ƙasan zuciyarta da fatan kar Allah ya sa ta ɓata masa rai a yau, domin ta kula mutumin idan ba rai ka ɓata masa ba bai shiga sabgarka, yana da matuƙar sauƙin kai. "A wace unguwa yake?" Ya faɗa a kausashe da ya saka ta sake shiga cikin taitayinta har tana sake sadda kanta ƙasa sosai tamkar ta zo ba da shaidar ƙarya a kotu. Muryarta a sanyaye ta ce, "A can unguwar tamu ne." Shiru ne ya wanzu a wajen na kusan minti ɗaya. Bata ji ya ce komai ba, bai kuma sallame ta ba. Haka kuma bata ji tashin motarsa ba, balle ta yi tunanin ko ya tafi ne. A hankali ya ɗago idanuwan ta ɗago idanuwanta ta sauke a saman fuskarsa. Ido huɗun da suka yi ya saka ta gaggawar sauke kanta ƙasa jikinta na neman fara ɓari. A hankali yana kawar da kansa ya ce, "To ni na san unguwarku ne? Ki min kwatance dalla-dalla yanda zan gane har ƙofar gidansa." Wannan karan dole ta dube shi don ta tuno komai da yake so ta faɗa masa ba tare da hasala shi ba. A hankali ta shiga kwatancen da su, idan ta zo nan ka sha kwana, ka miƙe a saman babban titi za ka ƙirga shukokin maina bakwai. A bakin babban dalbejiya ƙofar gidan take, mai kala ja mai ruwan jini. Kaf unguwar dai a sanina shi ne babban gidan masu kuɗi, kuma ma ka ga har da abin nan na TV ƙato a sama, daga haka ma za ka gane gidan. Ta ƙarashe tana sake kallon fuskarsa don ta fahimci idan har ya gane ko a'a. Kallon da yake yi mata na mamaki da tunanin lafiyar ta ƙalau kuwa, na wannan zane da ta masa cewa idan ya zo unguwa kwana ta uku zai shiga ya miƙe ya sha kwana ya yi waye ya yi waye, wannan kwatancen tamkar na aljannu, to shi ta yaya zai gane wannan kwatancen mana? Kansa ya sake karyarwa yana jan ɗan tsaki da tunanin shi sai iya kallon idon mutum ba ta ko tsoron hakan. A bayyane kuma sai ya ce, "Yaya sunansa yake gaba ɗaya?" Sai ta ɗan riƙe haɓa kafin ta furta, "Lawali Muktar dai na ji ana faɗa." Wata ajiyar zuciya sake saukewa yana tunanin a duniya idan bai wujijjiga wannan bawan Allah ba sai an sha da shi. Da ɗan yatsunsa ya mata nuni da tana iya tafiya, don haka ta juya da sauri ta nufi hanyar tafiya. "Ke!" Ya faɗa yana waro ido da kallonta da tunanin ya aka yi yau ta fito ba hijab kuma. Dawowa ta da sauri ta nemi duƙawa. Ya yi gaggawar dakatar da ita da hannunsa yana faɗin, "Ina hijab ɗinki?" Ba komai ya saka shi mata tambayar nan ba sai ganin ita ɗin mutum ce mai son rufe suturarta, wanda sanadiyyar ƙanwarsa take koyi da halayenta na rufe jiki ruf, ba ta tafiya jikinta a buɗe.
A yau da ta fito a haka idanuwan ruwu a kanta, zai iya cewa tun da ta ƙaraso har ta da yaronsa na hannun damansa ya saki dukkan abin da yake ya zuba mata ido. Eh to, ai sojan kenan, soja da mace gawa. Sai a lokacin gaba ɗaya dukkan wani abu da zai shaida mata cewa ba ta da hijab ya bayyana a tare da ita, kuma daga jin iska ya mata yawa da sauransu. Cike da matsananciyar kunya ta shiga haɗa jikinta wajen ƙirjinta tana mammatsa hannayenta, sannan ta yi yanayin da ke nuna cewa ƙiris take jira ta fashe da matsanancin kuka. Bakinsa ya taɓe ya idasa shigewa cikin motar, bai kuma ce mata komai ba. Direbansa kuma babban yaronsa na hannun damarsa ya roki motar suka wuce, har jikinsa rawa yake yau ya samu abin da yake so, wato su je su daki mai rabon duka, domin sa ne da kansa ya faɗa cewa za su je horo. To fa yau zai yi duka mai lada. Da gudu ta juya ta nufi can gidan, hakan ya sa shi raka ta da kallo har ta shige falon kafin ya sake laɓe taɓa bakinsa yana kawar da kansa. Haka kawai yana jin wani haushi-haushin shirmen yarinyar a ransa. Wani irin hayaƙi da mitar tasa ke yi mai baki da kaurin nan, zaka ce za a tayar da wuta ne da manyan itace da baƙaƙen ledoji da roba irin ta faro mai baƙin hayaƙi da kauri. Gaba ɗaya ya buɗe layin motar kuma ta ƙi tashi. A ɗan hasale ya sake fitowa yana sake gyara rigar jikinsa malum-malum, ya ɗaura ta da kyau a jikinsa, ya buɗe gaban motar ya sake bin dogaraye ya miƙe, sannan ya wani duƙa ya zuba wa ƙafafuwan ido, yana so a dole shi ma yau ya gane abin da ake gani a jikin haɗe-haɗen motar, shi ma ya gyara ta ba tare da ya ci kuɗin gyara ba. Sake gyara tsayuwa Kangiwa yana sake kallon mutumin da lokacin da ya shigo ya zuba wa wani Salisu ido, ya tsaya yana masa sannu. Rai ɓace ya ce, "Kai Salisu, aikin uban me kake yi ina yi ne za ka tsaya min sannu? Ko sa idon ne yau kake yi? To bari ka ji, na ci dubu sai ceto, ko ubanka ya san waye ni, idan kuma ka yi gardama sai na kashe ka, na kashe banza, na ba da toshiya a rufe baki kamar na kashe kare." Murmushi Kangiwa ya yi a lokacin da ya samu dalilin da zai tafi da mutumin ba tare da ya sanar masa akan gaskiyar abin da za a tafi da shi ba. Kallon yaron sai da ya cire dorina wata irin zabƙeƙiya don da suke dukar ɓarayi, sai ya washe fuska yake sarkin ƙeta zai yi duka. A ɗan kausashe ya ce, "Je ka zo da shi mu tafi, amma kar ka yi amfani da irin furucin da ya yi yanzu." Sai da ya sake murmushin mugunta sannan ya juya da bulala zai tafi. A hankali Kangiwa ya ce, "Me za ka yi da bulalar nan?" Juyowa ya kalli Kangiwa ya kalli bulalar hankali kwance ya ce, "Wai kar a je ya mana gardama sa." Kangiwa ya gaɗa kansa yana faɗin, "Ba ni bulalar." Bulalar ya miƙo masa don ba ransa ya so ba. Ya ƙarasa wajen da Lawali ke ta masifa da duk wanda Allah ya kawo. Maganar da ya masa bayan ya faɗa masa cewa shi ɗin soja ne, sun zo zagayen unguwa ne don an samu labarin akwai ɓarayi a cikinta, sai suka ji furucinsa, don haka zai bi su caji ofis a binciki gaskiyarsa, domin furucin kisa babban furuci ne. Da farko hankalinsa bai tashi ba, a lokacin da ya ga da gaske mutumin yake, ya kuma yadda ya haɗa ransa tamkar zai masa dukan tsiya, ya sake birkicewa, ya riƙe ƙoƙarin fice-fice da faɗin ya san ko shi waye zai masa haka, ya ɗora da faɗin idan talaucinsa ne ya kunno shi zai zo ya masa baɗala, bara ya bashi ɗan na kashewa ya ɓace masa da gani, shi yana da wajen zuwa yanzu. Sai dai bai daina kansa ba sai da sojan nan ya yi ruf da hannun nasa mai ɗauke da 1,000 ƙwallin ƙwal, ya masa matsin mutuwa. Nan da nan ya saki wanda ya so a ce wuyansa ya matsa haka. Sannan ya sake shi na ya ringa zunduma ihu na wahala da hannun a riƙe, domin bai taɓa jin azaba a hannunsa irin haka ba. A dole ya biyayya ya bi bayan sojan yana ayyana su je ɗin dai shi ne sai ya wulaƙantar da rayuwar sojan nan ko uban wa ya tsaya masa. Sai dai a lokacin da suka nufo motar sai ya ji ya fara tsorata har da tunanin kar dai garkuwa za a yi da shi. Kar dai magauta ne za su ga bayansa a kai shi wani waje a kashe shi a yar. Bai idasa girgiza ba sai da sojan ya tura shi bayan mota ya rufe Ya shige gaba. A lokacin ya waiga don ya ga mutanen da ke zaune, sai dai 'ya'yan hanjinsa suka so zazzagowa daga cikinsa. Murya na rawa sosai ya furta, "Janaral Kangiwa." Kangiwa kalle shi da kaɗan na 'yan sakanni ya kawar da kansa yana ayyana tabbas wannan ɗin baya tsoron Allah. Kamarsa da 'yarsa kamar ya yi kaki ya zubar. Har farar fatar da komai na fuskar nasa ne amma yake wulaƙantarwa. Shi kuma sai ya natsu ya sadda kansa ƙasa sosai, ya haɗa hannayensa a matuƙar natse ya daina ko da ƙwaƙƙwaran motsin da zai saka shi ɗagowar doguwar magana da Kangiwa. Nan da nan ya shiga baje dukkan abubuwan da yake yi na take dokar ƙasa, yana ayyanawa da tunanin idan har dai su ne aka kawo shi ya mutu ya lalace ko yana iya kare kansa. Shi babban tashin hankalinsa da me a ce soja aka aiko aka saka masa anka da ganin wanda ya zo kuma shi ɗin Kangiwa ne da kansa. Allah Allah ka rufa min asiri, ka sa taimako zai bani shine abin da ya fi lazumta a yanzu, don ya gama gane idan akan dalilin shige da shinkafa ta ɓarauniyar hanya da yake yi ko akan dalilin ƙwaya da yake ɗan sayarwa jifa-jifa ne Kangiwa ya damƙe shi ya kaɗe har buzunsa. Kan nasa a ƙasa ya yi doguwar tafiyar da bai san adadin lokacin da suka ɗauka ba. A cikin motar kuwa shiru ne ya wanzu, babu mai motsin kirki a cikinsu, sai yaron Kangiwa da ke tuƙinsa yana so su isa ya baje laifin mutumin can a ba sojoji shi su masa cin naman soyen layya, domin babu abin da za su bari sai sun murje shi tas su watsar a bola, don mutumin yana da kamannin munafukai. Wayar da ya ɗaga ya amsa a mutunce, sannan ya sake tambayar ta saka Lawali don zuba masa ido yana mamakin irin yadda mutumin ya ci ƙarfe ya amshe shi daidai misali bai masa mugun ƙibar nan ba. Haka kuma ya amshi dukkan wata gaɓa da ta dace da ta amsa ta fito ɗas a jikinsa. Ya yi gaggawar kawar da kansa ganin kamar Kangiwa zai kalle shi yana ayyana ko ina ne kam nan kamar fadar shugaban ƙasar Ingila. Allah ka fitar da bawanka, ka fitar da ni a hannun soja ya Allah, daga wannan ba zan kuma aikata laifi ba ya Allah. Kangiwa ya fita a motar ya dandan ya yi dan Kangiwa ya fita a motar ya ɗan ja baya yana kallon yaronsa da ya ce, "Sir, na wuce da shi ɗakin duhu." Har ga Allah dariya ma ya so bashi, tsakaninsa da Allah wanda zai dake shi yake nema. Dukkan alamu allurarsa ta motsa ne ya gaji da tsarin ba zai daka ba sai an bashi izini. Ƙafarsa ya ɗan ɗaga kaɗan yana faɗin, "Wannan da kake gani idan muka dake shi mun masa adalci." Da mamaki ya waiga ya kalli mutumin ya yi tsomomo yana tunani. Ya ce, "Sir, wani ya kashe ko? Rataye shi za mu yi ne?" Kai Hamza, ka daina gaggawa. Je ka abinka, Kangiwa ya faɗa yana kallon sa, ya juya yana ta waiwayen motar da Lawali ke ciki har ya tafi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juyo yana kallon motar shi ma. Da a ce Hamza ya sani da shi abin da yake sakawa a ransa ina ma a ce da hali ya kama wannan mutumin da hannunsa na hagu ya sheƙe shi yana kallonsa yana balbalin mutuwa har ya bar duniya. Da ma zai fara yanke hukunci kafin ya ji komai daga bakin mutanen da ya riƙe shi da igiya ya rinƙa tafka masa dorinar raƙuna 10 masu barkono a jikinsu jiƙon tulin kunamu. Kai da ya ɗan kamanta adalci a kan abin da ya dace ya samo mutumin, amma zai fara kwatanta rikita masa ƙwaƙwalwarsa da abin da ya ɗauki niyya. Ɗan gaba ya kaɗan ya sake ɗaga kiran da Abba ke masa, a natse ya ce, "Abba na, yarinyar nan ba za ta iya pretending like your wife ba. Kaga tun da aka faɗa mata ga ta nan jikinta sai ɓari yake ba ma da na faɗa mata mahaifinta ne za ka shigo da shi za ka nuna masa cewa ita ɗin iyalinka ce. Ita kuma za ta masa tambayar ina mahaifinta a cikin ruwan sanyi. Idan ya waiga ya ga me ta zama kuma matar wa ta zama zai sare. Ta yi da cin zuciya irin tasa ya so nuna mata so. Wannan ɗin duk ba damuwa ba ne ba, ka ce dai so kake yi ya faɗi ina mahaifiyarta take a ruwan sanyi kafin ku tafi da shi To dai ga ta nan, ban san ta inda zan fara ba. Kangiwa da ke cike da takaici ya waiga wajen Lawali, ya sake juyowa ya riƙe dogon abin fitilar da ke haskawa, a kausashe ya ce, "Abba, ka saka a handsfree." Mahaifinsa ya saka a handsfree ɗin ya ajiye wayar a kusa da Hajiya. A wani kausashe ya ce, "Ki natsu, ki farka, ki cire komai meye tunanin da ke kanki, wato tsoro ne ko ganganci ne, ki mayar da shi gefe, tunda har na iya ɗaukar abin kunyar rabawa kaina maganar shirmen auren ƙaramar yarinya irin ki da baki fita a fitsarinki ba, don na ga na cimma aikina a natse ba tare da na karya wuyan wannan mutumin ba. Ina so ki gane idan baki sauko daga ɗakin nan kin fito fuskarki a washe, kin yi pretending like you are surprised da ganina da shi, sannan kika gwada shirmen nan irin na mata da miji nan har muka buɗe baki, ya buɗe bakinsa ya min bayani, kafin na rataye shi, ke zan fara ratayewa." Daga haka ƙit ya katse wayar, ya sake yin gaba sosai yana ta control ɗin ɓacin ransa don kar ya fara saukewa a yanzu da gaggawa haka. Ya fi so a zo gaɓar da ya dace, wajen da ya dace su fahimci juna, ya fi so a zo filin da ya dace ba ja da ba ja da ba ja baya. Kallon baya kafin ya fitar da asalin fuskarsa wa wannan mutumin. Ya fi sosai hankalin matar da take kukan rashin 'yar uwarta ya kwanta waje ɗaya ta hanyar dangana kwata-kwata idan bata duniyar ne, ko kuma budurwarsu idan tana raye ne ya samu kafin ya haɗa wancan mutumin da bai san wane yare ba ne ba ma ya ninka shi biyu ya zuba shi a dustbin kowa ya huta. Dan lokaci ya ba su daman ya san waccan yarinyar shirmenta ya fi hankalinta yawa. A cikin ɗakin kuwa ba Nuriya kaɗai ba, hatta Murja ta rikice ta kasa rarrashin Nuriya da ke tsugunne tana sallalami tana faɗin, "Idan na fito a matsayin matarsa suma zan yi, Hajiya, don Allah ki ce masa na fito a matsayin 'yar aikinsa ko baƙuwarsa ko? Auta, ki taimaka min ki faɗa wa Hajiya mana, ke za ki fi gane yarenki." Murjanatu ta ce, "Kai ina Hajiya, idan ta fita a matsayin matarsa daga baya zai zaunar da mu ne ya mana tatas da jan kashedin kar mu sake mu sake aure a rayuwarmu. Yanzu sai mun cika shekara 30 30 ko da zai mana. Ko a shekaran jiya ina jin maganarsa da Rislan yana cewa mace idan ba haka ta kai ba ko an mata aure shirme aka kwasa. Ki taimaka kar ya ce kenan muna tunanin a aure mu ne ya sa ta amshi maganar ta fito a matsayin matarsa ita Nuriya." Nuriya ta kaɗa kai tana share hawaye tana faɗin, "Faɗa mata Auta, faɗa masa don Allah Auta. Ko ranar da malam ke mana tarihin matar fiyayyen halitta da ya aura da ƙananun shekaru, ba sai da ya ce kuma ya raine ta ba, ya kuma ce mana kar ya ji muna ɗora wasu abubuwa a kanmu domin zamani ba ɗaya ba, wasu abubuwan sun fi ƙarfin tunaninmu." Hajiya da ke kallon su da duba irin na natsuwa ta ɗago idanuwanta da ke mata ɗan zogi domin ta ci kuka kan yau ba laifi. Ta kalli Abba da ke tsaye bawan Allah cike da damuwa da halin da matarsa ke ciki. Dan ma Alhaji ne ya zauna a wajenta a can babban falon Hajiya yana ta mata nasiha. Suka ido huɗu ta ce, "Shi ɗin mai gidan nan nawa ne ke cewa auren yara mai shekaru irin naku shirme ne, ba ku isa aure ba." Idanuwa ta zuba wa Nuriya na 'yan sakanni kafin ta ce, "Tashi maza ki gyara ɗaurin nan na ɗankwali. Ke takwara, shafa mata jan-baki, ni atamfar nan ta matse ta matse ko dai ba ɗinkin ta ba ne ba." Kallon kallo suke yi gaba ɗayansu, ya saka Hajiya miƙewa tana faɗin, "Ke ba ni ɗankwalin nan, ana muku magana kun mai da hankalin kuna wasa, ga dukkan alamu ba ku san waye yayanku ba, ko dan ya saka muku dan ba dan ya sake muku dan bana nan ne oho. Maza matso min nan, ke kuma buɗe jan-baki, buɗe jakanki ki ɗauko jan-baki da turare, yi gaggawa mana takwara." Ikon Allah shi suka tsaya suna kallo a lokacin da Hajiya ta ɗaura wa Nuriya ɗankwali irin na ture ka ga tsiya. Irin yadda mata masu ji da kansu ne ke yi suke yin abinsu. Sannan ta fitar da jan-baki ta miƙa wa Auta tana ba ta umarnin ta shafa mata. Ita kuma ta shiga fesa mata turarurruka da Autar ta ɗauko a cikin akwatinsu, manyan turaruka masu tsadan gaske kala biyu waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin 67,000. Sai ta gama fesa mata sannan ta ɗauko agogo baƙa sidik mai ɗan igiya kamfanin Queen Style wacce take 35,000 ta ɗaura mata, ta kama hannunta ta rako ta har kan ƙofar tana kallon ta ce, "Je ki Nuriya na." Nuriya ta yi ƙwalƙwalƙwal da manyan idanuwanta, muryar ta sake ta ce, "Hajiya, Auta ta raka ni mana, sannan ki bani hijab ɗina. Doguwar rigar lace ɗin nan ta kama ni da yawa Hajiya, ta matse ni." To masu sauraron, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu lafiya.